Wata sabuwa, wata sabuwa daga Saudi Arabia. Allahu akbar, Allahu akbar. An ma Nijar kara. Musulman duniya sun ma Nijar kara waɗanda suka ta yi aikin hajji a haram. Wani ɗan Nijar ya jagoranci wata addu'a a haram masallacin Makka. Kawai sai aka ji ana yin addu'a, ana sa ƙasar Nijar, ana Allah ka tsare mu ƙasar Nijar, Allah ka taimaki Nijar, Allah ka taimaki shugabannin Nijar. Wannan karo na biyu kenan da musulman duniya a haram suka yi ma 'yan Afirka kara wadda suka kafa tarihi wanda ba taɓa irinsa ba a duniya. Sati 2 da ya wuce an ga wasu suna yin addu'o'i a haram a masallacin Makka, suna yi ma Burkina Faso addu'a, ana sa Ibrahim Traore cikin addu'a, ana ta Allah ka tsare mu Traore, Allah ka tsare Ibrahim Traore, Allah ka tsare Burkina Faso. Kwatsam jiya sai aka ga wata addu'a da wani ɗan Nijar ya jagoranta. Musulmai suna ɗawafi, suna addu'a, suna gaya ma Allah, Allah ka taimaki Nijar, Allah ka kare Nijar, Allah ka tsare shugabannin Nijar. Wannan addu'a duka ta shiga zukatan 'yan Nijar, ta shiga cikin Nijar, ta girgiza duniya, ta sa mutane sun dawo suna gane cewar akwai Allah a duniya, kuma musulman na Nijar Allah ya taimake su. Jama'a, wata 4 da ya wuce, wata 5, wata baiwa Allah 'yan Nijar ta je a ɗakin Ka'aba, tana kuka tana addu'a, duk bukatunta a wajen Allah ta aji, take yi wa Nijar addu'a kawai da Abdurrahman Tchiani. Take kuka tana cewa Allah ka taimaki ƙasa ta Nijar, Allah ka taimaki Nijar, ka taimaki shugabanninmu, Allah ka kama mu kar mu yi kunya, Allah kar ka bari Nijar ta shiga matsala. Tun da aka tsare duniya jama'a, ba a yi wata shekara ba wadda Nijar aka dinga zuba mata addu'a, aka dinga yin addu'o'i don kawo ma 'yan Nijar da Nijar akan neman inci. Allah mun gode ma. Lokaci yayi da 'yan Nijar sun riga sun gane, sun farka, sun tashi neman incin nan. 'Yan Afirka, IAS mu, Mali, Nijar, Burkina Faso sun sa duk duniyar musulmai ana son dole mu tashi mu nemi inci, an kama mu, an roki Allah, Allah kuma ya karɓa. Wannan inci insha Allah sai mun samu shi. Daga wannan shekara jama'a, kar mu yarda mu ja baya, mu riƙe. Wallahi malamai sun yi addu'a, duniya ta mu addu'a, musulmai sun yi addu'a, Allah kuma ya karɓa. Neman incin da muke yi a ƙasashenmu na IAS, wannan neman inci ba za mu daina ba sai mun yi shi. Daga yanzu duwa 2030, idan kuka ga Nijar ana cikin yunwa da talauci, to wallahi ba Allah ba ne ya kawo mu yunwa da talauci, mu ne muka zaɓi mu zamna cikin haka. Domin kuwa Allah ya taimake mu, mun yi addu'a Allah ya karɓa addu'o'in mu, musulman duniya sun yi addu'a Allah ya karɓa. Mutane mu tashi tsaye kawai, mu ƙara zage dantse da wanda neman incin nan, lalle sai an samu shi. Duk abin da muke nema Allah ya ba mu. Mun yi addu'a Allah ka taimake mu, Allah ya taimake mu. Arzikinmu ya dawo ga hannunmu, yanzu ya yi saura namu, shawara ta rage ga mai shiga rijiya. 'Yan Nijar, ku ƙara dagewa, ku riƙe, ku dage, ku daure. Wallahi lokaci yayi da ya kamata a ce kun fita daga yunwa da talauci. In har ka ga Nijar an ci gaba da zama cikin yunwa da talauci, to ba Allah ba ne ya sa ku, ku ne kuka ga dama ku zamna ciki. Allah ya sallame ku, ya biya ku, Allah ya kama muku faɗa, ya shiga muku, ya kuma taimake ku, ya hauda ku ga hanya. In kun sabka, ku kuka sabka. Da wannan muke kira shugabanni su sani, ba za mu sabka daga wannan hanya ta neman inci ba. 'Yan Nijar ku sani, ku ƙara sani, wallahi kar wanda ya sauka daga wannan hanyar. Mu dage, mu riƙe, mu tsare. Dole incin nan sai an samu shi, sai mun yi arzikin nan, sai mun ci amfanin shi. Arzikin nan arzikin Nijar na 'yan Nijar ne. In har kuka yarda wannan dama ta kubce muku ta ƙare, wallahi ita ce dama ta ƙarshe wadda daga ita ba wata dama da za ku samu nan gaba. An roƙi Allah, Allah ya karɓa. Ku tashi kawai tsaye ku yi aiki, ku tashi tsaye ku tsaya tsayin da ga kan kwato arzikinku da kuma yin aiki da ƙwace arzikinku da kuma arzata 'yan ƙasa da kore talauci da yunwa daga cikin ƙasa. Duk abin da ake nema a ƙasa an same shi yanzu. Duniya ta goyi bayan mu cewar muna da gaskiya, dole ne a ba mu inci.
Duniya ta goyi bayan mu, muna da gaskiya, arzikinmu na ƙasarmu ne. Ubangiji ya karɓi addu'o'inmu, mun kuɓuta, mun kubce daga hannun Turawa. Yanzu yayi saura namu, mu daure, mu dage, mu tono arzikinmu. Allah sa mu yi nasara.
To alhamdulillah jama'a, wai kun san abin da yake faruwa yanzu a ƙasar Dubai? Babban matatan manta wanda yake ƙasar Dubai, wanda take tara wa Yahudawa da American kuɗi take ɗauka take basu, wanda bata taimaka shi, bata basu bayar a hanyar Allah ba, basu bayar a hanyar daga addinin Allah ba, basu bayar akan rikicin da yake faruwa na yadda za a tsayar da faɗan da yake faruwa a Gaza ba, suka bayar domin a sayi bakami a ƙara kashe al'ummar musulmai. To yau wannan injimin da yake ba da wannan kuɗin fa ya kama da wuta. Yanzu haka yana nan yana ci. Dan a yanzu haka labarin da yake zuwa mana, manya-manyan ƙasashe ƙawayensu irin su American da kuma ƙasar mamaya suna nan suna ba da sun tattaro jiragen kashe wutansu ga baki ɗaya, suna nan suna ta amfani da shi a wannan da fob ɗin na NATO nan mai na ƙasar Dubai, amma abin ƙara ci gaba yake ta yi kawai. Shi yasa a koda yaushe zamu dinga ce muku a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. To addu'a fa tana nan yanzu ta diran ma ka ƙasar Dubai. Yanzu haka matatar man su ce take ta bala'in ci, kuma ci na fitar hankali, babu yanda za a kashe ta. Dukkan su suna nan suna ta ƙoƙarin su ga yanda za su yi su kashe abin, ya gagara. Kun ga Allah yana yaƙin sa ne ta inda ya ga dama. Shi yasa a koda yaushe idan kana tunanin cewa ka fi ƙarfin ɗan adam, idan ya ce ya barka da Allah ko kuma ya yi maka addu'a, to wannan addu'ar za ta je ta ɓilla maka inda baka zata. To a yanzu dai haka matatar man ƙasar Dubai yana nan yana ta ci da wuta ba ƙaƙƙautawa, ya kama ga baki ɗayansa, yana nan yana ta bambamawa da wuta. To wannan kaɗan daga cikin irin mummunan sharrin da kuma mummunan munafurcin da suke kullawa akan addinin Allah, addinin musulunci. Sauran ƙasashen ma su ma Ubangiji Allah ya sa Allah ya yaƙi da kansa da sauransa. A ci gaba da aiki, a ci gaba da addu'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai shi ma abu ta kansu.
Allahu akbar, wata sabuwa, wata sabuwa daga Burkina Faso. Jama'a, dan halaka ya cika alƙawalin. Wata 3 da ya wuce, Ibrahim Traore ya ce za ya sawo motoci bis bis, motoci dogayen motoci, don kawo matalakawa saukin sufuri da matsaloli na harkar sufuri da ake zuwa ta a yi shiga gari, a yi balaguro, a ta yi balaguro ta, a ta can, a ta can. Ya ce tun da arzikin ƙasa ya samu, tun da ƙasa ta dawo ga hannunsu, yana da kyau a duba a ga halin da zai kamata a taimaki 'yan ƙasa. Zai yi odan motoci, ya buɗe kwamfani kwamfani nasu na ƙasa, ya zamanto wannan na gwamnati ne don sauƙaƙa ma talakawan ƙasa da 'yan ƙasa. Allahu akbar, a gaishe ka sarkin aiki. Wannan magana da Ibrahim Traore ya yi irin ta ce Thomas Sankara ya taɓa yi. Ya ce ƙasanmu, arzikin ƙasanmu, ya ce shi ne za mu amfana ƙasanmu da shi, mu taukaka ma 'yan uwa, mu sauƙaƙa ma talakawan ƙasanmu rayuwa da su, a dinga yi ma ƙasa aiki. Thomas Sankara ya ce idan yau muka yi aiki muka gina école 10, to baɗi sai mu gina école 20, ji baɗi mai zuwa sai mu gina kuma likita 20. Ba wai za a tsaya ga aiki guda bane kullum ana ta farfaganda da shi kullum a magana guda. Ya ce a'a. To Traore yana yin irin wannan aika da irin wa'annan maganganu. Yau idan Traore ya buɗe kamfani, gobe Traore zaka ga ya zo ya gaya ma talakawa wani abu, zai buɗe wata asibiti. Idan ya buɗe asibitin nan, jibi zai ce to ya kamata a yi harkar noma. Idan ya yi oda kayan noma, gata zaka ga ya yi wani abu. Wata 3 da suka wuce ya ce za ya yi oda bis bis motoci da za a kawo ma talakawa sauƙin sufuri da za a sauya duk cikin ƙasar Burkina Faso. Yanzu ya yi oda mota, mota bis bis dogaye, mota 114. Gasu yayo ya cika alkawalin da ya ɗauka. Dan halak da da mantuwa shege ne. Wannan alkawali da Traore ya ɗauka, 'yan Burkina da kuma duniya tana nan tana kallon shi tana jira, shin zai cika wannan alkawali ko ba zai cika ba? Wallahi ya cika alkawalin. Gashi nan yayo oda motocin, gasu nan sun zo. Wannan shine aiki, shine revolution, shine kishin ƙasa, shine san ƙasa. Idan aka ce matalakawa za a yi abin, ba wai za a zo a yi ɓadda da 'yan kallo ba, a zo a yi abin. Idan aka yi Ibrahim Traore ce zan yi kaza, jama'a kwanakai Ibrahim Traore yake kilgawa, yake badawa, ya ce a je a kilga wannan kwanakan kafin lokacin su zo, ya ce nan da lokaci kaza za a yi kaza, insha Allah wannan lokacin yana yi sai a yi. Wallahi an namance da wannan maganar motoci, amma kwatsam sai gashi yanzu wannan motoci an zo ana fasta insa har an sawo su sun shigo cikin Burkina Faso. Ubangiji ya Allah Ya taimaki Ibrahim Traore. Duk mai mulki a Afirka ko a duniya na ƙasar musulmi masu gaskiya, Allah ka dafa musu ka sa su yi nasara. Ubangiji, wanda ke makaryata ka tona asirin su magansu ga hili ya Allah. Allah ka karya ƙarya da ƙarya da makaryata ya Allah. Allah ka sa mu nasara ya Allah.
To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ta ƙara yin wani duka mai zafi a yanzu nan, a inda ta fitar da wani sabon hoto mai magana, inda shi hoton ya fitar da sanarwar cewa tana da hypersonic missile sama da miliyan, ta ce in za ta kwana 100 ko kuma kwana 1000 tana ruwan bama-bamai fa ba za su ƙare ba. Wanda shi asalin hoton ya nuna yadda aka ƙirƙiri wani ramuka na ƙarƙashin ƙasa na dubunnan hypersonic kala daban-daban, yana fitowa da ƙarƙashin ƙasa yana tashi sararin samaniya yana zuwa duk inda take so ya je, kuma ta ce za ta kai shi hare-hare ne duk inda take so ta kai a faɗin duniya nan da wannan missile ɗin. Ba ta face nukiliya ba, a ƙarƙashin ƙasa ne aka nuno shi sama da miliyan, ta ce sama da miliyan, wanda idan za ta ɗauki wata tana fafata wuta a ƙasashen duniya to ba zai ƙare ba. Kuma sannan ta ce babu ƙasar da ba za ta kai hari ba. Ba fa maganar ƙasar mamaya take ba, ba fa maganar ƙasar mamaya 'yar ƙanƙanuwa take ba, ba wai ta ita take ba. Wayanda suka tsaya mata suka ɗaure mata gindi ɗin ta su take, wanda ta ce idan za a yi kwana 100 ana ruwan mamamai fa, hypersonic ɗinta na ƙarƙashin ƙasa yanda ka san kana ebo ruwa a cikin ruwa, yanda ka san kana ebo ma'adanai a daidai gun da ma'adanan suke, yanda ka san kana ebo ruwa a cikin ruwa fa, haka ta ce tana da irin wannan dubunnan missile ɗin a ƙasa. To wanda yake da wa'annan abin, ina maganar nukiliya? Kun ga nukiliya idan an ce tana da shi sama da 200 ko 300 ma, kai ko 1000 ma, wallahi ba za mu yi musu ba. To wallahi an fara taɓo ta, kuma yanzu ne za ta fitar da aikinta, yanzu ne za ta fito a sunanta, yanzu ne za ta fito a kalarta. Mu gwara ma a yi ta ta ƙare, saboda irin masifun da muke gani yadda ake wa 'yan uwanmu na Gaza tashin hankali. Kuma mun tabbatar da cewa fa yunkurin Iran ɗin ne suka hango su ma suke so su yi amfani da shi su kai hare-hare, saboda sun tabbatar da cewa wannan hare-haren yara ƙananan da ake yi ba za ta jure ba, shi yasa suke so su su fara ɗin kafin ita ta fara. To yanzu gashi nan ta fara tsoratar da su, ta fara girgizar da su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai su ma a haɗa da su abu ta kansu.
To alhamdulillah jama'a, za fa a yi ta ta ƙare a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda a ƙasar American da ƙasar Yahudawa, ƙasar mamaya, haramtacciyar ƙasar mamaya, suna nan suna ta yunƙurin kaiwa jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran hari, saboda irin shirye-shiryen da jamhuriyar musulunci da take yi musamman a yankin gabas ta tsakiya, yadda take jawo kan wasu ƙasashe wanda take haɗa kansu kuma suke harkokin tafiyar da supply na kayayyaki daga China wanda yake shigowa, wanda Turawa sun tabbatar da cewa, kuma ce ƙasar Yahudu ta tabbatar da cewa idan aka ɗauki shekara ɗaya nan gaba irin wannan tsarin da jamhuriyar musulunci da ƙasar China suka ɗauko, to fa za a zo a ci su ne da yaƙi, ko kuma ce za a kama su ne a hannu, ba wai yunkurin a ci su da yaƙi ba ne. Saboda hakan shi yasa suke shirye-shiryen cewa fa ko da ba za su samu nasara ba, tun lokacin da suke da ƙarfi a yanzu, suke da makamai kuma suke da ɗaurin gindin duniya, to ya kamata fa a yi ta ta ƙare. Saboda idan suka ce za su ja su bar jamhuriyar musulunci tana irin wannan yaƙin sunkurin da suke yi musu, to fa za a wayi gari ba su da mataimaka, ko kuma ce ba su da ƙarfin makamai, ba su da ƙarfin sojoji, kuma ba su da ƙarfin ƙasashen da suke goya musu baya. Saboda a kullum ta Allah ƙarfin su ƙara faɗuwa yake yi, kuma ƙasashen duniya ƙara tsanarsu take yi, kuma gaskiyar Iran ce take ta ƙara fitowa a duniya, musamman ma irin gadar dogo da ƙasar jamhuriya da ƙasar China ta ƙera daga China zuwa Pakistan, daga Pakistan zuwa Afghanistan, daga Afghanistan zuwa Iran. A yanzu haka ƙasashen duniya sun sa wannan layin dogo ido, saboda a cikin 'yan kwanakin nan jiragen China ne suke ta supplying ɗin kaya wanda ba a san ko meye a cikin wa'annan kayakin ba, su ɗauko daga China su kawo shi Iran, kuma su ɗauko shi daga Iran su kawo shi Rasha. Wanda a yanzu labarin da yake zuwa mana, ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa wannan jiragen da suke sintiri babu dare babu rana da kwantinoni, ana tunanin cewa ba kayayyakin abinci ba ne ko kuma kayayyakin masaruhin rayuwa, ana tunanin cewa musahar fasahohin kayan kere-kere ne kawai ake yi, wanda kuma wannan titin kaɗai ba wai ya tsaya iya Pakistan, iya ƙasar China da ƙasar Iran ba ne, ya shiga Pakistan kuma ya shiga ƙasar Ya shiga Afghanistan, kuma ya shiga sauran iyakokin da suke tsakanin wannan raddin gabaki ɗaya. Ya zama ba sa amfani da ta ruwa, kuma ba a duba ko meye ne a ciki. Wato ƙasashen sun haɗa kansu sun koma dunkulallar ƙasa guda ɗaya, wanda kuma sun tabbatar da cewa ƙasar China tana baza ƙarfinta ne, musamman yadda ta baza ƙarfinta a yaƙin Pakistan da India. To hakan suke tunanin cewa in fa ba su yunkura ba sun tayar da ƙayar baya a yanzu, idan aka samu shekara ɗaya nan gaba yaƙin ba zai yiwu ba, kuma za a ci su da yaƙi ne a cikin 'yan kwanaki, musamman yadda suke kai muggayen hare-hare a Gaza, suna mugu-mugun kashe mutanenmu babu dare ba rana, musamman yadda suke tunanin yadda za su yunƙuro ƙasar Iran. To a yanzu sun fuskanci cewa ba fa ƙasar Iran ce kaɗai za su yunƙuro ba, dole za su yunƙuro ƙasar China ne da kuma ƙasar Rasha da kuma sauran ƙasashen da suke ƙara tsanar ƙasar Yahudawa, wanda a baya suna goyon bayan Yahudawa ne, a yanzu kuma suna tsanar ƙasar Yahudawa ne, kuma suna zuwa suna ɗaura gindi tsakaninsu da ƙasar Iran da kuma ƙasar China. Shi yasa a yanzu ƙasar American ta tabbatar da cewa gwara tun yanzu a yi ta ta ƙare, ko su yi nasara ko kuma su. To yanzu wannan shirye-shiryen da Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Iran suke yi, da Jamhuriyar Musulunci da China suke yi, shine ga baki ɗaya yanzu abin da ya tasarwa Middle East a hankali, saboda irin su flying ɗin kayan aiki da ake yi wanda ƙasar America bata san ko meye ba, kuma sun tabbatar da cewa kullum babu dare babu rana jiragen nan zuwa suke suna koma daga ƙasar Iran. Kuma sannan ƙasashe makota ma ana nan ana ta zuba wa'annan tititunan ƙasan, ƙasashe makota wanda suka kama daga Afghanistan da makotanta, da kuma Pakistan ɗin da makotanta, da kuma Iran ɗin ma da makotanta, ana nan ana ta yaɗawa a gaba ta tsakiya. To sun tabbatar da cewa idan fa suka yi shekara ɗaya, yadda suke tunanin cewa sun mallaki gabas ta tsakiya fa, to za ta ƙwace a hannunsu. Shi yasa yanzu suke yunƙurin ko su mutu ko su rayu. Shi yasa idan za ku duba za ku ga Netanyahu ya fito ya tabbatar da cewa a cikin 'yan kwanakin nan 'yan ƙasarsa su tanadi abinci wanda zai kai musu kwana 10 zuwa kwana 15, saboda akwai tunanin za su kai mummunan hari. To sai dai ba mummunan harin ba ne matsalan. Duk lokacin da ƙasar America da kuma ƙasar mamaya suka shirya kai hari, to ba za su gano cewa shirin da Jamhuriyar Musulunci da ƙawayenta suke yi kuma ya fi nasu, tunda a yanzu haka ƙasar China da ƙasar Rasha suna fito da manya-manyan jiragen su na yaƙi da kuma makamansu, suna yunƙurin kai su Middle East baki ɗaya, a lokacin da ita ma ƙasar America take yunƙurin wannan abin da kuma haɗin kan ƙasashen Larabawa wanda suke goyawa ƙasar Yahudu baya. To a yanzu dai za mu iya cewa Ubangiji Allah ya sa a kai wannan harin, saboda ko banza mun tabbatar da cewa al'ummar mu, al'ummar Gaza, za su samu sa'ida na kai manya-manyan hare-hare, kuma ƙasar Yemen ma za ta ƙara mai da murtani akan harin da take. Sai dai a labarin da yake zuwa mana fa, idan suka tashi kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, ba fa iya Jamhuriyar Musulunci kaɗai za su kai wa hari ba, akwai yiwuwar cewa za su kai wa Lebanon, za su kai wa Yemen, kuma za su ƙara ƙarfinsu a cikin Gaza da kuma sauran ƙasashe da suka haɗa kai wanda za su yi amfani da su irin su Siriya, kai ana tunanin cewa ma har da Iraki za su kai wa hari. To kuna ganin cewa American za ta iya ɗaukan wannan nauyin a lokacin da ƙasar Rasha da ƙasar China suke baza yunƙurinsu na yunƙurin kama manyan ƙasashe kamar irin su Pakistan, su Afghanistan da sai da suka da Azerbaijan da dai sauran ƙasashe? Kuna tunanin cewa ƙasar China, ƙasar Iran, ƙasar Yahudu za ta iya wannan aikin, musamman yadda suke tunanin suna da Turkiya da kuma sauran ƙasashen Larabawa munafukai wanda suna ganin za su iya haɗa kai da su? To daidai ne, saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan harin, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ba musulunci sa'a, Allah ya kaskantar da kafirci ya kuma munafukan musulunci.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.